Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wani matashi da ake zargi ya saka al'ummar unguwar Dawakin Dakata cikin duhu ta hanyar datse musu wayar tiransifoma, a ƙarshe dai ya gamu da fushin kuliya. Shi kuwa wani matashin, tsintar talatarsa a Laraba ya yi bayan da alƙali ya tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali, sakamakon ƙaharu da ya yi wa wata maƙociyarsa. Hausawa kan ce kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Wata matashiya ta ƙirƙiri manhajar fassara kukan yara. Tirƙashi. Can kuwa daga ƙasar Koriya ta Kudu hukumomi ne suka ware maƙudan kuɗaɗe don yaƙi da kuɗin cizo. A daidai lokacin da ƙasar Faransa ita ma take yaƙi da nata kuɗin cizon. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne daga kotun majistare mai lamba 42 ƙarƙashin Chief Majistare Zuhura Madaki, inda aka gurfanar da wasu mutane, wato Abubakar Ahmad da kuma Adamu Abdullahi, duka 'yan asalin jihar Adamawa, bisa ƙunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi na samunsu da jabin kuɗi har ma da yunƙurin aikata laifin cuta. Jami'in kotun Auwalu Dauda shine ya karanto musu ƙunshin tuhumar, amma suka musanta. A nan ne kotun ta aike da su ofishin 'yan sanda na shiya ta ɗaya domin faɗaɗa bincike, sakamakon wani boka da ake zargi yana ba su sa'a bai zo hannu ba. Tun da fari dai wani mutum ne mai suna Auwal Musa ya yi ƙarar Abubakar Ahmad da Adamu Abdullahi wajen 'yan sanda bayan da suka buƙaci ya ba su tsabar kuɗi har naira miliyan 15, waɗanda suka masa daɗin baki, tare da yi masa albishir cewa za su yi masa dala Amurka ta naira biliyan 2. To da yake Allah ya tarfa wa garinsa nono sai ya ji bai aminta da wancan daɗin baki nasu ba, a don haka ne ya sa aka yi wa mutanen ƙofar rago, inda jami'an tsaro suka yi tara-tara suka yi awon gaba da su. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da mai ƙara, wato Auwal Musa, kuma ya bayyana masa yadda lamarin ya faru.
Na haɗu da wasu 'yan damfara wanda ke yi wa mutane kuɗi. Na haɗu da su through wani bakanike na ya kira ni akan cewa da Allah akwai wasu sun zo da mercury, za a yi mun kuɗi, za a yi mun 2 billion naira. Na ba da 15 million naira, kana za a yi mun wannan kuɗi. Na mai nasiha da iya nasiha akan cewa duk abin da zai zo maka ka karɓe shi da ido guda biyu, halak ko haram, ba wanda bai santa ba. Na ga ƙiji sosai ne maza na kirawo na sanar da police. Police suka bani gudunmawa akan cewa to shikenan, da Allah in musu ƙofar rago su samu su shigo hannu.
Da fatan al'umma za su farka. To har yanzu dai muna kotun inda wani matashi da ake zargin ya saka al'ummar unguwar Dawakin Dakata cikin duhu na tsawon lokaci ta hanyar datse musu wayar tiransifoma babu gaira babu dalili. Ƙarshe dai ya gamu da fushin kuliya manta sabo. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Matashin mai suna Abdulrahman Badamasi Dawakin Dakata ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar barna da kuma sata. Inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take ya amsa laifinsa. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta yi masa hukunci nan take dogaro da kirarin bakinsa. Kotu kuma ta kafa shi kirari ta kuma amsa roƙon mai gabatar da ƙara nan take ta yi masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara a laifin ɓarna. Laifin sata kuma zai kwashe shekara 1 ko taron naira 50,000 da kuma tsalala masa bulala 20. An dai same shi da laifin shiga injin transformer unguwar Dawakin Dakata ya yanke masa amo kebul na wutar unguwar a take mara naira 860,000. Hakan ya sa jefa mutanen unguwar cikin duhun dukununu. Kotun kuma ta ce zai biya kuɗin wayar da ya sata, wato naira 860,000. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun aka gurfanar da Abdul Usaini Kawaji bisa kunshin tuhumar gwada ƙarfi da cin zarafi da kuma ɓata suna. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga wannan watan domin ganin yanayin rashin lafiyar mai ƙara. An dai same shi da duka mai ƙara a fuska da kuma cikinta, bayan kuma ya ce mata 'yar jaka, kuma ya ce tana mu'amala da maza. Hakan yasa ta yi ƙararsa wurin 'yan sanda, su kuma suka aiko da su wannan kotu. Kotun dai ta tambaye ta cewar koya suke da wanda ta yi ƙara, sai ta ce gidan haya ne kawai ya haɗa su, amma ba su da wata alaƙa ta jini.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu haka dai wasu makafi uku na ci gaba da fuskantar zargin safarar miyagun ƙwayoyi tun bayan da hukumar NDLEA ta yi zabarinsu har ta kama uku daga cikinsu. Tun da fari dai wani makaho jami'an suka kama da ƙunshin tabar wiwi a hanyarsa ta Legas zuwa Kano, kuma bincikenta ya kai ga kamo waɗancan masu larurar ganin su uku. Bayan ta gano shi makaho na farko an lulluɓe masa kura ne da fatar akuya, domin kuwa binciken hukumar ya gano cewar bai san abin da aka bashi ba, kamar yadda kwamandan NDLEA a babban birnin tarayya Abuja, Kabiru Sani Tsakuwa, ya ƙarin haske, har ma ya gargaɗi masu karɓar saƙonni su tabbatar da abin da ake ba su kafin su je ko'ina.
Binciken da muka yi, sun jima suna wannan harkar, saboda ainihin mai kayan ya ce yana wannan harkar. Kuma bayan shi akwai mutane biyun da muka kama waɗanda tare suke haɗa kuɗi suke siyo taban nan su turo Kano da Kano, wani lokacin ma a sayar a Kano, wani lokacin kuma har Nijar ma suna tura ta.
To zuwa yanzu mutane nawa ne suka shiga hannunku?
Akwai mutane uku a hannunmu, gaba ɗayansu makafi ne. Magana ta gaskiya, mutumin farko da muka kama bai san komai ba akan wannan harkar, sai muka sallame shi. Yana da kyau mutane su kula su tabbatar da cewa duk saƙon da za a ba su sun san me a cikin saƙon kafin su karɓa.
Daga jihar Gombe kuwa abin nema ne ya samu, wai matar falke ta haifi jaki. Wasu mutane ne suka yi wa wani alƙali dukan kawo wuƙa. Shin ko me ya zafi? Zinnira ba mu sha.
Wannan lamari dai ya faru ne a garin Dagri da ke ƙaramar hukumar Balanga ta jihar Gombe, inda ake zargin wasu mutane da lakaɗawa wani alƙalin babbar kotu da ma'aikatansa dukan kawo wuƙa a kan rikicin wani fili inda ake zargin ɓata garin da sassara alƙalin. Wata majiya ta ce wasu mutanen ƙauyen ne suka kai wa alƙalin hari a lokacin da suke ƙoƙarin ganin sun warware matsalar rikicin wani fili. Majiyar ta ce alƙalin da jama'arsa sun sha bugun ne daga ƙauyawan da har yanzu ba a gano ko su waye ba, a daidai lokacin da suka je ƙauyen da ma'aikatansa domin duba wannan fili. Wasu bayanai na alakanta wannan hari da aka kai wa alƙalin da zargin da wasu suke yi wa ma'aikatan kan yunƙurin yin rashin adalci akan takaddamar filin.
Allah dai ya kyauta. Hausawa kan ce abun mamaki baya ƙarewa, kuma kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. Wata matashiya da ta ƙware a ƙirƙire-ƙirƙire a wannan karan ta ƙirƙiri wata manhajar fassara kukan jarirai. Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa tana da ci gaban labarin.
Fasihiyar budurwar ta yi wannan ƙoƙari ne ta hanyar ƙirƙiro wata manhaja wacce za a iya saukewa a wayar hannu. Idan yaro yana kuka, manhajar za ta fassara kukan yaron tare da rubuta damuwarsa ko abin da yake so. Katib Layali ita ce ta ƙirƙiri wannan manhaja, ta kuma sa mata suna Kulawar Uwa ko Mothercare da Turanci. Budurwar ta ce ta ƙirƙiri manhajar ce domin ta taimaka wa mahaifiyarta fahimtar abin da ƙannenta tagwaye ke so daga koke-koken su, kuma ana amfani da manhajar don fahimtar yunwa ke damun jariri, ko so yake yayi barci, ko kuma ciwon jiki ke damunsa. Ta ce burinta na gaba shine ta ƙirƙiro wata manhajar da za ta gano masu cutar laka. Katib 'yar ƙasar Falastinu ce da a yanzu ƙasar tasu take fama da hare-haren sojin Isra'ila.
To a gaida Zainab. Da fatan nan gaba za ta ƙirƙiri manhajar fassara kukan manya. Can kuwa daga ƙasar Koriya ta Kudu, annobar kuɗin cizo ce ta addabe su har ma hukumomi a ƙasar suka ware maƙudan kuɗaɗe. Wuri na gugar wuri har kimanin naira miliyan 380 kwatankwacin kuɗin Najeriya. Duka don yaƙi da kuɗin cizon. Sunusi Sha'aibu Musa yana da ci gaban labarin.
An samu ɓullar ƙwaron mai shan jini a sassan biranen Seoul da Busan da Incheon, a cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar. Birnin na Seoul ya ware kuɗin ƙasar won miliyan 500, kwatankwacin naira miliyan 380, domin ɗaukar matakin kawo ƙarshen annobar kuɗin cizon. Haka kuma ƙwaron ya zama abin fargaba a tsakanin mutane a cikin 'yan kwanakin nan, inda ya addabi ƙasashen Faransa a baya-bayan nan da kuma Burtaniya. Tun a watan Satumba ne aka ba da rahoton ɓullar kuɗin cizon a Koriya ta Kudu, a wata jami'a da ke birnin Daegu na kudu maso yamma. Daga bisani an ba da rahoton ganin kuɗin cizon a ɗakunan masu yawon buɗe ido da gidajen wanka. Wasu 'yan Koriya ta Kudu sun riƙa gujewa shiga silima da ababen hawa na jama'a saboda fargabar ɗiban kuɗin cizon.
A nan kuwa wata mata ce mai shekaru Ta shigo filin Inda Ranka cikin yanayi na ban tausayi, inda ta ce tunda ta musulunta 'yan uwanta gabaki ɗaya suka guje ta, kuma a yanzu haka ba ta da halin cin yau bare na gobe, kuma ɗanta guda ɗaya da yake taimaka mata Allah ya karɓe shi. Matar dai ta bayyana wa wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori cewa abin da za ta ci ma gagararta yake yi, kuma idan ta daddara ta koma gurin 'yan uwanta suna buƙatar lallai sai ta koma addininsu na Kirista. Ga dai tattaunawar tasu da wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori.
Na zo na fara kasuwanci, kasuwanci ya zo ya tsaya. Yan uwana ba wai ba su da shi ba, sun guje ni ne don na musulunta. In sun ce min har in zan dawo kuma in janye yan uwana da na musuluntar da su, to ba abun da ba za su yi mini ba, sai na gama zan iya ba. Shine sai na bar garin Adamawa na dawo garin Kano. Na zo na kama haya ina sana'a, abun baya tafiya, gashi mai gidana ya zo ya rasu. Ɗan da na haifa ma ya riga ya girma yana makaranta ya zo ya rasu. Ni ne yanzu ba mai taimaka mun. Ina neman taimako a wajen musulman dan Allah a taimaka mun.
To Allah ya kawo miki ɗauki. Daga fanninmu na neman taimako kuwa, wata baiwar Allah ce mai suna Maimuna Abdullahi da asibitin Murtala suke buƙatar naira 21,000 domin a yi mata wasu gwaje-gwaje har ma da magunguna, kuma suka ce ba su da halin wa'annan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata baiwar Allah mai larurar kansa wanda asibitin Jami'ar Jos ke neman naira 1,800,000 don a yi mata aikin wannan kansa, kuma su ma suka ce ba su da hali. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin Inda Ranka na wannan lokaci zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori sai Zakariya Adamu. Abdurrahman Ado Baba da Abdurrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.